In ka ce su yi maka wannan alƙalanci, za su yi maka, kuma wanda na yi imanin sun taɓa yi maka, sun san babu wani zancen haɗi da gami, babu gami ma tsakanin gwamnatin Kwankwaso da wannan gwamnati a wajen harkar ilimi. Ɗaya daga cikin hujjojina shine lokacinmu mukami muna ba da shi ne ga wanda ya cancanta. Babu wani zancen sanayya, babu wani zancen daga wajen wane ya zo, ba wani zancen kuɗi. Duk wanda ya cancanta, in dai ɗan Kano ne, muna ɗaukar su muna bashi abin nan, kuma muna bashi matsayi na principal ne, vice principal ne, director ne, ba tare da wani sanayya ba. Amma yanzu ba haka maganar take ba. Lokacinmu, duk lokacin da ake hutu, kafin a koma sai mai girma gwamna ya yi meeting da principaloli da daraktocin ma'aikatan ilimi da duk wani mai faɗa aji na harkar ilimi, ya ji menene matsala, ina aka kwana, ina za a tashi, menene za a me za a yi. Duk wani hukunci da aka yanke da sanin kowa aka yi, kuma a gaban kowa, ba tare da wani ya abin nan ba, wani nuku-nuku. A yanzu ba haka yake ba. A lokacin Kwankwaso ana samar da motoci domin ɗiban yara, musamman 'ya'ya mata, domin zuwa makarantu da dawa. Yanzu ina motocin suke? A lokacin Kwankwaso ana horar da malamai duk lokacin da dama ta samu, yanzu ba a yi. A lokacin Kwankwaso iyaye da sauran mutanen gari suna ba da gudunmawa da tallafi domin harkar ilimi ya ci gaba. Amma yanzu an san ƙarya ne, ba da gaske ake ba, ba kowa ya zura ido. Wasu ma sai ɗebe 'ya'yansu suke suna kaiwa makarantun kuɗi, wasu kuma kawai dai sun zura ido don ba yadda za su yi ne, kawai dai sun san abin nan. Kuma gashi yanzu an ɗora musu wani abu na bashi, ko ana shirin ɗora musu cewa za a karɓo kuɗi local government, kowace local government ta biya miliyan 300 da wajen ko 50 ko da 80 na ji ana cewa, ni dai ban san adadin ba. So kaga ƙarya ne. Kaga Kwankwaso baya yorance, da ɗan kuɗin da yake da shi da shi yake jajjab sawa, kuma yana sa ido. A lokacin Kwankwaso ya ba da motoci waɗanda za su riƙa shiga lungu da saƙo na makarantun sakandare da muke da su domin ganin me ke faruwa. A yanzu babu motocin nan. Kai, wani abin takaici ma da na ji wanda zan so kowa ya sani kuma ya Allah wade, shine motocin makarantun sakandarori da ake da su. A wata makaranta ana da mota 7 zuwa 10, kamar irin GGC Dala, irin su Rumfa College, irin su KTC, irin su SAS. An bi an kwashe, an sayar, an yi gwanjansu. Wasu gwamnatoci ne suka saya, wasu ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ne suka saya suka bayar, wasu masu kishi ne suka taimakawa da wannan makaranta. Amma saboda wani dalili ya sa makaranta ba za ta iya riƙewa ba, an basu, an je an yi gwanjansu an sayar. Kuma kamar yadda aka yi wannan sata ƙiri-ƙiri rana a tsaka a makarantun sakandare, haka aka yi a kowace ƙaramar hukuma ta faɗin jihar Kano guda 44 nan. Haka aka je aka kwashe kayayyakinsu, wani waje da tantan, wani waje da tifa, wani wajen da lalloda da dai sauransu. In ka ga irin ta'annatin da aka yi a wannan lokacin, duk wani mai kishin Kano da yake ƙaunar Kano wallahi zai Allah wade da wannan, kuma Allah ba zai bar wannan ba. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne. Maimakon ya samar da motocin, ya je ya raba wa masoyansa ganima na motocin.